A cikin shirin Taskar VOA na wannan makon, a wata alama ta samun nasara akan ƙungiyar Boko Haram a Najeriya, kashe-kashe da 'yan ta'adda na ƙungiyar ke yi sun ragu sosai a 2021. Za a ji abin da ya kawo hakan. A Najeriya, yayin da ake samun ƙarin fasinjoji da ke bin hanyar Abuja zuwa Kaduna a mota bayan harin jirgin ƙasa a makon jiya. Shin yaya lamarin tsaro yake akan hanyar motar? Muna ɗauke da rahoto. Rundunar 'yan sandan jihar Borno ta kama wasu mutane 46 da suka hada da wani mai safarar makamai da ke ƙoƙarin jigilar makamai zuwa kudancin ƙasar. A ɓangaren nishaɗi kuwa, a bana an gudanar da bikin wasannin kwaikwayo na daɓe na shekara-shekara a birnin Jos na Najeriya bayan shafe shekaru 2 ba a yi ba sakamakon annobar coronavirus. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Haruna Shehu Mararraban Jos nake farin cikin kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. To, shirin na wannan makon zai fara ne da wani labari mai daɗi musamman ga mutanen Arewa maso gabashin Najeriya da ke fama da rikicin Boko Haram. A wata alamar nasara a kan ƙungiyar, kashe-kashen da 'yan ta'adda na ƙungiyar Boko Haram ɗin ke yi sun ragu da kashi 72 cikin 100 tsakanin shekarar 2020 zuwa 2021, a cewar ƙungiyar ƙasa da ƙasa da ke tattara bayanan ta'addanci a duniya. Mutuwar Abubakar Shekau da kuma matakin soji da Najeriya ke ɗauka sun taimaka wajen samun wannan nasara. Ga Usaina Muhammad ɗauke da rahoton daga Maiduguri.
Za a iya cewa wannan shine labari mafi daɗin ji tun bayan mutuwar Abubakar Shekau a wurin mutanen Maiduguri. An samu raguwar kashe-kashe da ƙungiyar ta'addanci ta Boko Haram ke yi daga kimanin 1,606 a shekarar 2020 zuwa 448 a shekarar 2021, kamar yadda rahoton GTI ya nuna. A wurin wasu mazauna Maiduguri, wannan abu ne mai daɗin ji.
To, alhamdulillah, mun gode Allah domin mun samu sauƙi sosai. Tun da aka ce muna wato shi shugaban wannan ƙungiya Abubakar Shekau an ce ya rasu ko kuma ce an kashe shi.
Ni a nawa ganin zan ce kusan kashi 90 na hare-hare da ake samu a Maiduguri ya zama babu. Dalili kuwa shine saboda mutuwan wanda yake jagorantan wannan ƙungiya ta Boko Haram mai suna Abubakar Shekau. Yanayin hare-hare da suke kaiwa na ISWAP da kuma na Boko Haram akwai bambanci. Shi Shekau yakan kai hari ga kowa ko ina, masallaci, asibiti, wurin ibada, ma'aikata. Su kuma ISWAP ba haka ba ne.
Rundunar sojojin Najeriya dai ta ce raguwar kashe-kashe da Boko Haram ke yi ya samu ne sakamakon lugudan wuta daga sojojin ƙasar. Rundunar ta ce tana fatan kawo ƙarshen rikicin Boko Haram zuwa ƙarshen wannan shekara.
In fact, ina jin ma ya wuce 70 yanzu. Amma muna so mu gaya mutane cewa mu ba za mu zauna ba sai mun tabbatar cewa mun gamar da su duka. Ba Allah bai ce ka kashe kowa ba. Kada su yarda wani ya ruɗe su, kowa na son wannan abu ya ƙare. In Allah ya so, muna son wannan shekara mu samu zaman lafiya, kowa ya samu ya koma aikin da ya kamata ya yi.
Masu sharhi dai suna ganin rabuwar kai da aka samu a cikin ƙungiyar ta Boko Haram, wanda ya sanadiyar mutuwar Abubakar Shekau, yana daga cikin manyan dalilan nasara da aka samu.
Ko a cikin fada ne idan aka samu rabuwan kayukansu, wannan nasara ne ga society. Da suka zo suka rabu suka zama faction din, wannan nasara ne, kuma ba wai haka kawai abin ya kasance ba. Wato addu'a ne da aka yi, Allah ya aishi addu'an mu, sai suka zo suka samu faction. Tabbas mutuwan wannan mutumin nan Shekau definitely ya kawo koma bayan ci gaban su ainihin Boko Haram da kansu ɗin. Yanzu ne daidai lokacin da gwamnati su do mataki su karasar da wannan abin zuwa ƙarshe.
Tun daga shekarar 2009, mutane a jihar Borno da ma wasu sassan Arewa maso gabashin Najeriya ke rayuwa cikin tashin hankalin rikicin Boko Haram, wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutane aƙalla 35,000, sannan wasu sama da miliyan 2 suka zama 'yan gudun hijira. Fatan da mutane ke yi yanzu shine a wannan nasara da aka samu akan ƙungiyar ta Boko Haram ya zama sanadin kawar da ita baki ɗaya, don jama'a su koma rayuwa cikin kwanciyar hankali. Husaina Muhammad, Taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.
To, muna kan batun matsalar tsaron a Najeriya har yanzu.
Jami'an hukumar jiragen ƙasa a ƙasar sun ce har yanzu ba a san inda fasinjoji 168 suke ba, sama da mako guda bayan harin da aka kai kan jirgin ƙasa da suke tafiya a ciki a yankin jihar Kaduna. Harin dai ya tilasta wa wasu matafiya da dama komawa amfani da hanyar mota ta Abuja zuwa Kaduna, wacce masu garkuwa da mutane suka addaba a shekarun baya-bayan nan. A wannan rahoto na Alasan Bala daga Abuja, matafiya a mota suna kira da a samun musu da tsaro akan hanyar domin kare lafiyarsu.
Kaduna Zaria, Kaduna Zaria.
Tashar motar Zuba kenan, ɗaya daga cikin manyan tashoshin mota a Abuja da fasinjoji ke amfani da su don zuwa sassan Najeriya daban-daban. Kafin harin jirgin ƙasa na Abuja zuwa Kaduna a makon jiya, fasinjojin Kaduna a wannan tasha sun ragu sosai saboda fargabar haɗuwa da 'yan bindiga masu garkuwa da mutane. Amma daga makon jiya lamarin ya canza sosai duk da haɗarin da matafiya ke iya fuskanta.
Wani lokaci ba ma sukuni fa sai mun je mun shiga cikin garin Kaduna. Wallahi ba ma sukuni. Wani lokaci kuma da Kaduna ma kafin mu je, in ba mun ga mun wuce irin wajajen Jaji ba, shine hankalin mu zai fara kwanciya. Muna roƙon gwamnati arziki su taimake mu da Allah a duba rayukan mutane. Kullum muna samun matsala irin wannan gaskiya.
Ya Allah san ƙara tsaro a hanya. Don Allah da muna haran shi, Allah da za mu samu sauƙi da Allah.
Mun san dai akwai matsalar tsaro, to amma insha Allah mun gaya wa Allah muna dai iya ƙoƙarin yin mu ne dai. Mu samu mu tsira da mutunci, amma insha Allah ba dai wani abu da ya taɓa faruwa da ni a hanyar dai.
Ina tsoro, amma Allah zai tsare mu. Muna addu'a Ubangijin Allah ya tsare su direbobi.
Hanyar Kaduna dai ta zama babban tashin hankali ga matafiya biyo bayan taɓarɓarewar harkar tsaro a hanyar. Hakan ya sa za a iya cewa a yanzu harkar sufuri tsakanin Abuja zuwa Kaduna ya samu targaɗe.
A jirgin ƙasan ma matafiya ba su tsira ba. Mutane takwas ne dai aka tabbatar da mutuwarsu, sannan har yanzu ba a ga 168 ba waɗanda ake tunanin an yi garkuwa da su ne tun bayan harin kan jirgin ƙasa na makon jiya. Speta Janar na 'yan sandan Najeriya Alkali Usman Baba, wanda ya ziyarci wurin da aka kai ma jirgin ƙasan hari, ya kuma jaddada ƙudurin 'yan sanda na kare rayukan mutane akan hanyar motar.
I also want to reassure members of the public.
Ina mai son tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa jita-jitar da ake yaɗawa cewa mutane ba za su iya shiga Kaduna ta hanyar mota ba, akwai cikakken tsaro a hanyar don mutane su bi, domin kuwa 'yan sanda na kan hanyar don ƙarfafa tsaro. Shi ya sa ma na zo don ganewa idanuna.
Masanin tsaro Dr. Kabir Adamu ya ce akwai buƙatar hoɓɓasa daga jami'an tsaro wajen kare rayukan matafiya.
In aka ce misali a samar da tsaro a hanya kawai a bar wayansu ɓangaren, to kaga wayanda ke wayannan ta'asan za su koma wani ɓangaren. To ni a mamadin haka su ɗin ya kamata mu je mu magance su.
Gwamnatin jihar Kaduna a cikin wani rahoto ta bayyana cewa akalla mutane 3,348 ne aka sace a jihar a shekarar 2021, wanda da damansu a hanyar Kaduna zuwa Abuja ne. Alhassan Bala, taskar VOA daga Abuja, Najeriya.
To idan muka sake komawa Maiduguri, rundunar 'yan sandan jihar Borno ta kama wasu mutane 46 da suka hada da wani mai safarar makamai da ke ƙoƙarin jigilar makamai zuwa kudancin ƙasar. Usaina Muhammad ta aiko mana da wannan rahoto kan yadda wannan nasara da 'yan sandan suka samu za ta yi tasiri ga yaƙi da masu aikata laifuka a jihar Borno da ma sauran sassan ƙasar.
Kamar yadda ake ƙoƙarin kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya, a wani ɓangare kuwa rundunar 'yan sandan jihar Borno Najeriya ta yi nasarar cafke wasu ɓata gari da ake tuhuma da aikata laifuka daban-daban a cikin birnin Maiduguri da kewaye.
Kaɗan daga cikin nasarorin da muka yi shine mun ci nasarar cafke wani bawan Allah mai suna Clement Asuk, wanda ya ce mana shi daga ƙaramar hukumar Akamkpa na jihar Cross River yake, wanda mun kama shi a motor park ta hanyar mutanenmu masu binciken sirri. Yana so ya ɗibi abubuwa kamar da kuka gani, mun kama shi da su harshashai, da su wuƙaƙe, da su wiwi da dai sauran abubuwa da kamar inda za ku gani a nan. Yana ƙoƙari ya yi safaransu zuwa jihar Benue.
Rundunar 'yan sandan dai ta samu wannan nasara ne daga farkon watan Janairu na shekarar 2022 zuwa watan Maris.
Sai akwai kes na mai wanda ta yi yunkurin ta yi safaran ɗa, mace ce kuma shekaranta 22, wanda ta ɗauko yaro a Konduga Local Government Area, karamar hukumar Konduga, ta yi ƙoƙarin ta yi safaran shi zuwa Abia ta sayar ma wata mai suna Madam Joy, mace ce kuma wanda ba mu san sunan har yanzu ba mu san sunan surname nata ba. Ta tabbatar mana da abin da ta aikata kuma muna kan bincike, ita ma za mu gurfatar da ita a gaban kuliya.
Bilkisu Ali ta ce wannan shine karo na farko da ta aikata irin wannan mugun aiki.
Akwai wani mutum da ya ce min in kawo mishi yarinya, shine ni kuma na ɗauka na kai mishi. Ya ce akwai wata matan da bata taba haihuwa ba, zai kai ma matan. Ni na ce mu komar da yarinyar nan, sai ya ce tun da kin dame mu mun sauka a mota sai mu jefar da ita nan. Na ce ba zai yiwu mu jefar da ita ba. Mu je inda akwai mutane, in mun bar ta ma za a ji tausayin ta, a ɗauke ta a kai ta police station. Shine muka bar ta a Damaturu.
Masu sharhi dai na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu kan matakin tsaro a Najeriya.
Da kame-kamen da aka yi har ma aka samu wasu da safaran makame da sauransu. To ire-ire wannan abun nan ya kasance abu mai faɗi ne. Saboda haka rashin adalci shine tushen rashin tsaro. Ina dalilin da ba za a yi amfani da fasahar zamani ba? Don Allah, Najeriya ai ta wuce wannan level din bai. Muddin ana siyasantar da harkar tsaro domin su wanda suke cikin gwamnati suna iya ɗauka police nawa ne su yi musu su yi yawo da su da sauransu, to wannan abun ba zai fita. Muddin ba a dawo akan cewa mai unguwa ya san da zuwan wane, Malam Garba da ya san da zuwan Malam Modu da Bana da kuma John, to muddin mai unguwa, dakaci, hakimi bai san ba su da bakin magana, to har yanzu akwai rina a kaba.
Za dai a gurfanar da masu laifin a gaban kuliya kamar yadda rundunar ta ce domin yanke musu hukunci da ya dace. Husaina Muhammad, taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.
Masu kallo, yanzu kuma bari mu leƙa shafinmu na Facebook domin jin irin ra'ayoyinku game da tambayar da muka yi muku ta wannan makon.
Tambayar da muka yi muku ta wannan makon ita ce, shin wani abu ne kuke gani ya kamata gwamnati ta yi wanda har yanzu ba ta yi ba don kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya? Muhammad Awal Garkuwa ya ce, gwamnati ta baiwa matasa aikin yi, sannan ta baiwa al'umma ilimi mai inganci, ta haka ne kawai za a samu zaman lafiya. Lawan Ado Muhammad ya ce, ta ɗaukar hukunci na ba sani ba sabo ga duk wanda aka kama da laifin ta'addanci ko kuma masu ɗaukar nauyinsu. Auwal Y. Abdullahi ya ce, a bi su ta jiragen sama, a musu ruwan harsashi kamar yadda muke gani a fim ɗin yaƙi. Official Musti kuma ya ce, gwamnati ta ɗauki ɗawainiyar iyalan jami'an da aka kashe a filin daga, saboda ta haka ne waɗanda ba a kashe ba za su ji ƙarfin yin yaƙi, ko da za a kashe su saboda sun san iyalansu ba za su wahala ba.
To madalla, wasu daga cikin ra'ayoyinku kenan daga shafinmu na Facebook. To madalla, masu kallo, shirin Taska ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba, ga wannan.
Time don't come, my people. Now you ready to ride?
Yayin da yajin aikin da malaman jami'o'i a Najeriya ke tilasta wa ɗalibai zaman gida, wata ƙungiya a birnin Jos na Najeriya na ƙoƙarin ganin wasu daga cikin ɗaliban da abin ya shafa ba su ci gaba da zaman kashe wando ba ta hanyar koya musu sana'o'in hannu. Ga Ilyasu Kasimu ɗauke da rahoton daga Jos.
Ga Malam Abubakar da sauran abokansa na ƙungiyar Let's Rebuild Nigeria, gyaran ƙasa Yakan faro ne daga ƙasa. Dalilin kenan da ya sa suke yunƙurowa da shirye-shirye don bayar da tasu gudunmawa ga cimma nasarar kauda matsalolin da suka addabi al'umma. A nan sun shirya wani kware-kwaren taro ne na wuni ɗaya na matasa don koyar sana'o'i wanda suka gudanar a tsohuwar makarantarsu ta sakandare da ke Jos, arewa ta tsakiyar Najeriya.
To yanzu currently da yanda kuke gani muna mu organizing skill acquisition ne, shine wani fanni ne da muka organizing don rage yawan rashin yawan aiki haka a matasa. Mun organizing kamar aski haka, hoto, girke-girke da dai sauransu saboda matasa su samu abu yi. Misali kamar yanzu ASUU ɗin nan da aka tafi strike, da yawancin matasa ba su da abin yi, duk sun je sun zauna sun yi shiru. To irin haka ne dama ta samu mutum zai iya zuwa ya faɗa hannun miyagun hannu don samun abin da zai gani ya taimakawa kanshi.
Yin da abubuwan da yake faruwa cikin society namu haka, za ka gani yaro ya ce ya depending kan karatu kawai, although shi ma in kai karatun, but due to some abubuwan da yake faruwa, governmental issues like this, sai muka ce tunda mu ma mun iya, why not mu koya ma wasu? So sai muka haɗa haka.
Kowace shekara a Najeriya ana daɗa samun ƙaruwar matasa marasa ayyukan yi, inda kamar yadda hukumar tara bayanai ta ƙasar, wato National Bureau for Statistics, ta ce a shekarar 2020 akwai matasa 'yan shekaru 15 zuwa 24 miliyan 13.9 wanda ba su da aikin yi. Kenan an samu ƙari daga miliyan 13.1 na shekarar 2018. Hakan ya nuna kenan sama da kashi 48 na matasan ƙasar ba su da aikin yi. Hakan, in ji masana, shi ke haifar da ƙaruwar kaba'irai irin su sace-sace, ta'amali da miyagun ƙwayoyi, karuwanci da sauran aika-aika a al'umma.
Yanda muke gani abubuwa ba su daidaita ba, amma mu matasa idan muka zauna muka yi aiki a kai za mu iya samun daidaiton abubuwa, saboda a sauran ƙasashen da suka ci gaba matasa su suke zama su yi tunanin abin da ya kamata a wa ƙasar domin samun ingancin ƙasar.
Yanzu ba certificate ɗinka ba ne zai baka aiki. Skill ɗin da kake da shi ko talent ɗinka da kake da shi, shi ya fi kawo aiki, sabida a Nigeria yanzu ba employment opportunities.
Ai ba mu taɓa samun tallafi ba, kuma ba ma sa ran ma mu samu tallafi. Mu 'yan ƙungiyar ne, tsakankaninmu idan muka wani project ya taso muke haɗa kuɗi, abin da zai yi mu yi, abin da ba zai yi ba mu yi, a haka muke yi, amma ba mai tallafa mana gaskiya.
To ina kira ga matasa da cewa a samu sana'a kamar yadda aka kasance yanzu a gida babu makarantu, a samu wani sana'a da za a dinga yi wanda ko da an koma cikin makaranta dan wasu abubuwan ba lalle kai ka kira gida ko wani abu, kai kanka za ka iya ma kanka.
Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.
To yanzu kuma sai shawara ga masu azumi a wannan wata na Ramadana. Sanin kowa ne dai 'ya'yan itatuwa na da matuƙar muhimmanci wajen samar da sinadaran bitamin da jikin ɗan adam ke buƙata domin kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Yayin da buƙatar kayan marmari na 'ya'yan itatuwa ke ƙaruwa a lokacin Ramadan, masana abinci mai gina jiki suna shawartar mutane da su kula sosai da irin 'ya'yan itatuwa da za su riƙa ci idan har suna fama da wasu lalurori na rashin lafiya. Ga ƙarin bayanin da Zainab Isa Abdullahi, wata ƙwararriya a fannin abinci mai gina jiki, taiwa wato Alasan Bala a Abuja.
Yanzu idan ka duba larurorin da suka fi yawa a zamanin nan namu, bai wuce ciwon siga, ulcer, ƙila sai in ce maybe hawan jini. So kowane fruit akwai abin da ya fi yawa a cikin shi. Kaga akwai wanda shi wannan sukari ya fi yawa a ciki. Akwai kuma wanda maybe kayan tsami gare shi, akwai abin da ake ce ma citric acid a cikin fruits. Wani citric acid ya fi yawa, wani to wani cutar shi ba ta son citric acid. Kamar yanzu in ka ɗauka ka duba mai ulcer, kamar mai ulcer ya je ya ɗauki lemun tsami ko lemu dai mai tsami haka ko su pineapple, duk suna da kayan tsami a ciki. To shi mai ulcer ya je ya sha waɗannan abubuwan, tabbas za su jawo matsala ta akwai abin da ake ce ma stomach lining. Za su yi wearing off, za su wanke stomach lining ɗin, su yi affecting ulcer ɗin nashi, za su tado ulcer nan tashi. Sai in muka duba kamar mai ciwon siga, shi fruits ɗin nan akwai masu siga sosai. Kaga kamar ayaba da ta Da ta nuna sosai tana da zaƙi, tana da illa ga mai ciwon siga. Za ta iya taso da wannan. Kaga da ayaba da kankana suna da siga, amma kuma mene, akwai fiber a cikinsu da zai sa abin da ka ci zai ɗan daɗe kafin ya shiga cikin jini. Amma duk da haka suna da me ake cewa glycemic index ɗinsu is very high. So su suna da saurin shiga jini compared to sauran fruits kamar su, me zan yi misali, kamar maybe in ya sha lemu, ya sha apple da bayan shi haka. So ba zai yi saurin tada mai ciwon shi ba kamar in ya sha kankana da kuma maybe ayaba da ta nuna sosai da sauransu. Sai kuma na biyu, quantity, yawan yanda mutum ke shan kayan marmarin nan shi ma zai yi determining effect ɗin shi a jikinka. Idan ka ɗauka ka sha da yawa, in kana da wani cutan yana iya tasowa. Amma maybe kana da ɗan ciwon sigan ka, ka ɗan ɗauka ka sha daidai gwargwado, ba lallai ya affecting ɗinka ba compared to ka zauna kai ta sha kai ta sha. To sai wane ciwo? Sai kamar hawan jini. Mai hawan jini yana buƙatan abin da ke da potassium don ya daidaita level ɗin jinin shi. Sai ya ɗauko ayaba, shi ne daidai. Ana son mai hawan jini ya ci ayaban nan, za ta yi lowering sodium level ɗin da ke na jikin shi, na jinin shi, sorry. To a dawo wurin mu masu lafiya. Mutumin da ke da lafiya zai sha fruit, kowanne zai sha a zauna lafiya, amma me kar a sha in excess. Duk abin da aka sha ya wuce gona da iri, fruit ɗin nan suna jan, akwai abin da ake ce ma reflux, ka ji abu na taso maka. In ka sha da yawa yana jan wannan. Na biyu, yana sa cikin mutum zai iya sakewa. Shi ma duk abin da shan fruit da yawa yake iya jawowa kenan, da kuma dai wasu abubuwa da yawa da ban faɗa ba dai.
To da yake muna batun abinci ne, Salisu Tukur Gaiwa, editan wata mujallar manoma ce da ake bugawa da harshen Hausa a Najeriya, wacce kuma ake rarraba ta a Najeriya da Nijar da Ghana. A hira da Yusuf Abdullahi a Niamey yayin wani bikin baje koli, Salisu Tukur ya ce sun fara wallafa mujallar ce kimanin shekaru 8 da suka gabata domin faɗakar da manoma muhimmancin abubuwa da suka shafi aikin gona. Ga abin da yake cewa.
Abin da muka lura da shi, wanda kuma a Najeriya mun daɗe muna bibiya, sai muka fahimci cewa babu wata jarida ko mujalla wadda ake bugawa kan harkar noma a harshen Hausa. To kuma shi ilimin noman ya yawaita matuƙar gaske a cikin baƙin harsuna. In ka je ABU Zaria, cibiyoyin bincike ko ina jami'o'i, akwai ilimin da ya kamata. Haka a jamhuriyar Nijar da cibiyoyin noma duk akwai ilimin noma da yawan gaske a cikin harshen baƙin harshe, harshen Turanci, Ingilishi ko na Faransanci. Sai muka ga cewa shi Bahaushe idan aka yi magana da yaren shi ya fi fahimta. To sai muka zo mu muna son mu zama gada ne tsakanin su manoman da waɗannan cibiyoyi da gwamnatoci. Duk inda wani bayani zai hito daga ko manomi ne ko su gwamnatocin ne, ya zama akwai wata gada da ke haɗa su. Ita ce mujallar manoma, wanda manomi zai ba da bahasin shi da Hausa, jami'o'i su gani su yi bincike a kai, in suna da bincike su ba shi sababbin bincike-binciken, shi ma wasu dabaru da ya ƙirƙiro nashi su ma jami'a su sani su gyara mai a domin wannan harka ta noma ta ci gaba. To gaskiya alhamdulillahi shekara 8 kenan muna yi. Matsalar mu ma shine mun tunanin wannan zai taimaka. Ba kuɗi gare mu ba, ƙarfi gare mu ba, amma sai muka ga kawai bari mu zo mu fara. Kuma gaskiya da muka fara, tunda mun yi tunanin ta zama ta ƙasa da ƙasa, duk sanda za mu buga za mu yi bugu mai kyau ne wanda zai dace da ƙasa da ƙasa ɗin. Ƙila wani ya tambaye mu cewa ai manomi ba zai da bai da kuɗin saye in mun inganta ta. To mu muna buƙatar ma mu ba raba ma manoma kyauta. Kamar gwamnatin jihar Katsina da ta ɗauki nauyi, muna ba manomanta kofi 1,000 duk sanda muka yi, ita ta san yadda za su raba. Mu ma kuma duk inda muka je muna ƙoƙari mu sada ta ga manoman. Inda za mu samu taimakon gwamnatoci, to mu za mu yi aikin ne kawai mujallar ta yi kyauta. Na'am. Yanzu dai da muka fara, muna buga labaran Ghana, muna buga na Benin, uwa uba Najeriya da muke da jamhuriyar Nijar, wanda ita jamhuriyar Nijar ma tana da sashe wanda muka kira sashen jamhuriyar Nijar, mujallar manoma Nijar muka kira wannan ɓangaren, wanda cikin shi ma muna da mashawarta ƙwararrun manoma Da malaman gona na Nijar waɗanda ke ba mu shawara, da malaman jami'a wanda ke ba mu shawara bisa wannan. A Najeriya ma muna da malaman gona da malaman jami'a waɗanda muke aiki tare da su, duk dai dan domin mu 'yan jarida ne, su su ne malaman gona, su suka san hanyar da za mu bi, mu kuma mu muka san yadda za mu lule saƙon mu isar da shi a harshen Hausa domin amfanin manomi.
To yanzu kuma sai nishaɗi. Bayan shafe shekaru 2 ba a gudanar da bikin wasannin kwaikwayo na daɓe na shekara-shekara a birnin Jos ba sakamakon annobar coronavirus, a bana an gudanar da bikin. Ilyasu Kasimu ya halarci inda aka yi wannan wasan kwaikwayo, ga kuma rahotonsa.
'Yan wasan kamfanin wasan kwaikwayo na Jos Repertory Theatre kenan suke gabatar da wani wasan su na kwaikwayo wajen bikin wasan kwaikwayo na Jos, wato Jos Theatre Festival, wanda yakan kama a kan daɓe da ke harabar Alliance Francaise a Jos, arewa ta tsakiyar Najeriya.
Telling a blatant lie before an officer of the law. As a matter of fact, you are under arrest now.
Wannan shine biki na 15 kuma na farko bayan hutun cutar corona da aka yi a shekarar 2020.
Ganin yadda mutane suka cika wajen kallon wannan wasa ya sa muka ce ashe mutane sun zaƙu da rayuwarsu ta dawo yadda aka saba a baya. Shine muka ce bari mu farfado da wannan biki, kuma shi ofishin jakadancin ƙasar Czech ɗin ya ba mu goyon bayansa, shine muka shirya wannan biki.
Wasan kwaikwayo na kan daɓe wani kafa ne na yaɗa manufa da kuma isar da saƙo, kuma har yanzu duniya tana karrama shi a matsayin wani hanyar samun nishaɗi gami kuma da isar da saƙon.
Ita tiyata za ka iya ka zo kaga yanzu a nan aka yi wannan play da muka kalla yau, an yi magana akan masu kidnapping da su mememe suna ƙarya suna ce online business.
Exhibit number one, a gun which he is hiding in his attire. Officer.
Want to talk about peace building.
Idan ana maganar ɗabbaka zaman lafiya a zukatan mutane, zai dace a samu wuraren gabatar da wasannin kwaikwayo da daɓe a cikin unguwanni. Saboda a da za ka ga akwai wuraren gabatar da wasannin kwaikwayo na unguwanni inda mutane suke zuwa da yamma don nishaɗantuwa ta hanyar wasannin kwaikwayo ba tare da la'akari da ƙabila ko addini ba. Wannan shi ya kawo mana haɗin kai a baya. In ka duba a nan babu maganar ƙabila ko addini, dukkaninmu mun nishaɗantu ga baki ɗaya. Don haka idan batun ɗabbaka zaman lafiya ne, wasannin kwaikwayo na daɓe wani babban kafa ne da za a yi amfani da shi.
A meeting point, we can't understand each other.
Ga kuma samar da aikin yi ga mutane. Amma a Najeriya, musamman a arewacin ƙasar, wasan kwaikwayon na daɓe yana fuskantar koma baya, ko kuma mu ce gaba ɗaya ma ya ɓata.
Over here on the north,
A arewacin Najeriya, ko kuma in ce a Najeriya ko Afirka gaba ɗaya, ba a ɗaukan wasannin kwaikwayo na daɓe da mahimmanci saboda ba mu ganin alfanun shi a zahirance. Haka zalika, wani dalilin rashin mutunta wasannin kwaikwayo yana da nasaba da rashin kuɗin shirya su. Ina tabbatar maka da cewa in har za a samu masu saka kuɗi a cikin harkar, za ka ga ana shirya wasannin a ko'ina, kuma mutane za su ga mahimmancinsu.
And people will also appreciate it.
This is your last warning. What did I say? This is your last warning.
Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.
Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan makon, sai kuma mako mai zuwa in Allah ya kai mu za mu zo muku da wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shiri da ma sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a gaban talabijin ɗinku. Godiya ta musamman gare ku ku masu kallon mu da ma duk waɗanda suka taimaka wannan shiri ya zo muku. Sunana Haruna Shehu Mararraban Jos, daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC nake cewa mu kasance lafiya.